الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا يحصي عدد نعمه العادون ولا يعدي شكره المتحمدون ولا يبلغ متى عظمته الواصفون. بديع السماوات والأرض إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأعتقد أن لا رب إلا إياه، شهادة من لا يرتاب في شهادته واعتقاد من لا يستنكف عن عبادته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، أرسله إلى الخلق أجمعين بلسان عربي مبين، بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله المشركين وعبد ربه حتى أتاه اليقين. وصلى الله وسلم على خير خلق الله أجمعين وعلى أزواجه المطهرين وأصحابه المنتخبين والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسلمين. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu, sannan ya rayar da mu, ya kuma ba mu dama muka gabatar da sallah na magariba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki dukkanin ibadu da muka yi su zame karɓaɓɓu a wajen shi. Duk ibada da bawa zai yi, idan har ta kasance ba ta samu karɓuwa a wajen Allah ba, to ba ta da amfani, ba ta da amfani kwata-kwata. Saboda haka ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da ya dace mu yi a rayuwa shine ya kasance ko da yaushe muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ayyukan ibadu da muke yi. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya rayar da mu. Yau malam bai samu zuwa ba kamar yadda aka gani, saboda baya nan ya yi tafiya. To a dalilin haka ne na zo nake zaune a kujerar da ban kai in zauna ba gaskiya. Amma da yake tunasar da juna ne, abu ne wanda kusan kowa daga cikinmu zai iya. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu gabaki ɗaya da abin da za mu faɗa, sannan kuma ya sakanya mana, ya ba mu ladaddakin gabaki ɗaya. Yau 10 ga watar Jumadal Akhira, shekara ta 1440, wanda ya dace da 15 kenan ko ga watan Fabrairu, shekara ta 2019. To, da yake akwai littafi da malam ke karantawa, kuma kamar yadda na faɗa ban kai in zauna a kujeran da yake zama ba, saboda haka ba zan yi katsalanda ba, ba zan yi karambani ba na ɗauko littafin in ce zan ci gaba daga inda ya tsaya. Bari ma hasali ma karatun shi da ya na ƙarshe ban nan, saboda haka ban ma san a ina aka tsaya ba. To a dalilin haka ne sai nake ganin ya kamata mu yi magana kan ɗaya daga cikin abubuwan da yake da muhimmanci a rayuwarmu. Ba rayuwarmu kaɗai ba, hatta waɗanda suka gabace mu da kuma waɗanda za su zo a gabanmu. Abu ne wanda kusan kowace sura ta Alƙur'ani tana magana ko kuma tana karantarwa domin samun shi. Abu ne wanda yake da muhimmanci sosai, wanda kusan gabaki ɗayan ibadunmu sun ta'allaka ne domin neman shi wannan abin. Hadisin da Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito dangane da khutbatul haja da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi kusan kowane huɗuba in zai yi, sannan kuma masallatai da dama idan mun je in za a yi karatu ko kuma za a yi huɗuba ko dai wani abu haka, za ka ji malamanmu suna farawa da shi. To a cikin wannan huɗubatul hajan, idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ƙarshe, yakan kawo ayoyi guda uku. Na farko yakan ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Na biyu ya ce, "Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba." Sannan na ukun, wanda ayoyi ne guda biyu, yake cewa, "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Waɗannan ayoyin gabaki ɗayansu sun yi magana akan abin da muke so mu ɗan tattauna. Kamar yadda na faɗa, ba wani dogon karatu za mu yi ba, za mu dai tunasar da juna ne. Wannan abin, yadda na faɗa daga baya, duk ibadu da muke yi sun ta'allaka ne domin muna neman mu cimma wannan abin. Menene wannan abin? Shine taqwa.
So da yawa za ka ji muna taƙawa taƙawa, ko kuma muna ji ana taƙawa taƙawa. Domin me? Domin abu ne mai matuƙar muhimmanci. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratun Nisa'i yake magana, yake cewa: "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Allah yake cewa: "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Duk wani abu da kuke gani da ke cikin sammai da kuma ƙasa na Allah Maɗaukakin Sarki ne. "Walaƙad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum." Allah ya yi wasici ma waɗanda aka ba littafi a bayanku, wa iyyakum, da ku ku kanku, an ittaqullah, ya kasance kun samu taƙawan Allah Maɗaukakin Sarki. Shin menene taƙawa? So da yawa idan muka ji an kira kalmar, abin da ke fara zuwa shine tsoron Allah. To barin ɗan bayyana mana kafin mu je menene ainihin abin da take nufi. Akwai ɗaya daga cikin malamai yake cewa, misali idan yanzu wuta ya kama gida ko ya kama wani ɗaki haka, sai kasance hatta ƙofar da za ka bi don ka fita ita kanta tana ci da wutar. Saboda haka fitanka zai zamo abu mai matuƙar wahala. Abu biyu ne. Na farko, za ka nemi yadda za ka yi ka samu ka fita. Sannan na biyu, sai ka yi himma ka kai kanka wajen fitan. Wataƙila ka samu bargo ka rufe kanka, sai ka yi gudu ka fita, saboda ko da wutan zai kama, ya kama bargon, kana fita ka yadda bargon. Sai malami yake ce, to idan kana so ka fahimci abin da ake nufi da takawa, shine waɗannan abubuwa guda biyun, su ne abubuwa biyun nan: tsoro da kaji da kuma tunanin yadda za a yi ka fita da kuma huɓɓasa da kai na fitan, shi ake nufi da takawa. Shi yasa malamanmu za ku ji suna cewa in an ce takawa ana nufin kiyaye dokokin Allah. Kiyaye dokokin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta manzo sallallahu alaihi wasallam da wata ni'ima wadda zai faɗi kalma ƙwaya ɗaya, amma sai ka ga ma'anar da take da shi yana da matuƙar faɗi wanda sai dai a rubuta littattafai akan kalmar. To in Allah zai ma annabin shi kyautan wannan abu, idan shi Allah ya yi magana, wani irin tunani za mu sa, wani irin fahimta za mu ba maganar Allah? Shi yasa kowace kalma da ta zo a cikin Alƙur'ani, kai kowace harafi in ji malamai, ma'anar da take ɗauka ba ƙaramar ma'ana ba ce. Saboda haka ita wannan taƙawa da muke magana, tsoron Allah, ba ta taƙaita a tsoron Allah kaɗai ba, kiyaye dokoki ne na Allah Maɗaukakin Sarki. A dalilin haka ne ɗaya daga cikin sahabbai, Sayyidina Umar radiyallahu an, ya zo yake tambayan ɗaya daga cikin sahabban na manzo sallallahu alaihi wasallam, Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu ma ajma'in, yake ce mishi, ina so ka faɗa mun menene ake nufi da taqawa. Sai ya ce, ka taɓa bin hanya wadda ya kasance ƙayoyi ke kan hanyar? Ya ce, eh, tabbas na bi. Ya ce, yaya kai da ka je wucewa? Ya ce, na ɗaga rigana ko kuma na ɗaga abin da na yafa a jikina, sannan ina kaffa kaffa, ina bi a hankali saboda kar in taka ƙayan. Ya ce, to wannan abin da ka yi shine taqawa. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an shi ma ya ba da nashi ma'anar da ake nufi da taqawa. Domin in ka duba malamai ga baki ɗaya, za ga kowa yana faɗan kusan abin da yake fahimta dangane da wannan. Amma idan muka koma baya can wajen su sahabban, su da aka saukar da Alkur'ani suna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, su za su fi fahimta kuma su za su fi fayyace mana abin da kalmomin Alkur'ani suke nufi. Ubay bin Ka'ab da yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai wanda tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin makarantan Alkur'ani wanda ya haddace Alkur'ani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ma har bugun gaba yake yi da Ubay bin Ka'ab radiyallahu an. To shi ga ma'anar da ya ba taqwa. Abdullahi bin Mas'ud kuma malami ne a cikin malamai cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi ilimi da fahimtar Alkur'ani. Aka tambaye shi menene taqwa, ya ce taqwa abubuwa guda uku ne. Na farko, ka yi ɗa'a ga Allah, ka guje masaɓa mishi. Na biyu, ka tuna Allah, kada ka manta da shi. Sannan na uku, subhanallah, na ukun ya shige min.
Amma idan muka yi la'akari da su waɗannan abubuwa guda biyu ma da ya faɗa, za ka ga abu ne mai matuƙar faɗi. Sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, shi kuma da aka tambaye shi menene taqwa, sai ya ce abubuwa guda huɗu ne taqwa. Sai ya ce taqwa na farko alkhawfu min aljalil, ya kasance kana tsoron Allah Maɗaukakin sarki, na ɗaya kenan. Na biyu, ya kasance kana aiki da abin da aka saukar, Alƙur'ani kenan, wal amalu bit tanzil. Sai na uku, ya kasance kana wadatuwa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka komin ƙanƙantarsa, wa rida bil qalil. Sai na huɗu yake cewa wal isti'dadu li yawmir rahil, ya kasance ka shirya kanka a ranar, ka shirya kanka domin ranar komawa, ranar mutuwa kenan. To idan muka yi la'akari da gaba ɗaya waɗannan ma'anoni da suka bayar, za mu ga cewa kalma ce mai matuƙar faɗi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki za ka ga a cikin Alƙur'ani ya kawo kalmar a wurare daban-daban, sannan kuma ya kawo falala da kalmar take ɗauke da shi ga duk wanda ya aiki da ita. Kamar yadda na faɗa a baya, duk kusan gabaki ɗaya ibadan da muke yi, idan muka yi la'akari, ƙoƙarin samun taƙawa muke yi, ƙoƙarin cimma taƙawa muke yi. Allah maɗaukin sarki a cikin Suratul Baqara yake cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah yake cewa ya ku mutane, ku bauta ma Ubangijinku wanda ya halicce ku da ku da waɗanda suka zo gabaninku, domin me? Domin ku samu taƙawa. Ayar da Allah maɗaukin sarki ya yi magana kan azumi, Allah yake cewa kutiba alaikumus siyam, an farlanta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta ma waɗanda suka gabace ku. Domin me? Kamar ka tambayi Allah, sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, domin ku samu taqawa. Shi yasa daga cikin magabata idan aka zo kan magana kan taqawa, zaka ga da yawa daga cikinsu da an kawo musu kalmar kuka suke fashewa da shi. Babban misali shine Umar ibn Abdulaziz rahimahullah, ɗaya ne daga cikin shugabanni wanda aka yi, wanda malamai suke cewa a bayan sahabbai da suka shugabanci al'umma babu wani shugaba wanda aka samu da ya kamanta adalci irin na Umar ibn Abdulaziz. Ɗaya ne daga cikin zuriya na Sayyidina Umar radiyallahu an. Umar ibn Abdulaziz kuma ya kasance bai ma jima ba a mulkin nashi, shekaru 2 da 'yan watanni. To amma da yake ya kamanta adalci, tarihi bata manta da shi ba. Har gobe maganganun Umar ibn Abdulaziz da kuma policies nashi zaka ga ana amfani da su har gobe. Domin me? Domin Allah maɗaukin sarki ya bashi ilimi, sannan kuma ya bashi ikon aiki da abin da Allah maɗaukin sarki ya bashi na ilimin. Akwai lokacin da aka ce ya hau mimbari zai yi khutba, ya fara magana, ya fara magana, sai ya zo kan ayar nan da Allah maɗaukin sarki yake cewa ya na khutbatul haja, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sai ya canza akalar huɗuban ya koma kan magana kan takawa ga baki ɗaya. To da ya fara maganan kawai sai ya fashe da kuka. Su ma da yake mamun sun fahimci abin da yake yi karantarwa, sannan kuma su ma suna da wannan fahimta irin na addini, gaba ɗayansu su ma suka fashe da kuka. Ba a ci gaba da magana ba, kuka aka ta yi, haka ya sauko kawai ya ja sallah. Domin me? Domin girman wannan kalmar. Amma so da yawa za mu ji ana faɗanta, ko mu kanmu mukan faɗe ta, amma sai kaga abin yana da matuƙar wahala wajen ɗabbaƙa ta yadda ya kamata. Shi yasa shi Umar ibn Abdulaziz ɗin ma ake cewa akwai wasiƙa da ya rubuta ma wani abokin shi. To daga cikin wasiƙan sai yake ce mishi, wa usika bi taqwallah, ina tsokaci a gare ka, ina kira gare ka, ya kasance kana taqawa, ya kasance kana da taqawan Allah, kana kiyaye dokokin Allah azza wa jalla. Domin me? Alladhi la yaqbalu ghaira, kasancewa ba aikin da zaka yi da Allah madaukakin sarki zai karɓa sai idan akwai taqawa a cikin aikin. Wala yarhamu illa ahla, sannan ka sani ya kai abokina, ya kai dan uwana, Allah madaukakin sarki bai rahama ma kowane bawa sai idan bawan ya kasance yana da takawa.
Wala yuthibu illa alaiha, sannan kasancewa ba zai taɓa ba da lada ba sai ga wanda yake da taƙawa a cikin ayyukan nashi. Sai ya faɗi wannan maganar da nake so dukkaninmu mu yi la'akari da ita, mu kuma yi nazari, mu yi tunani akan kalmar. Yake cewa fa innal wa'izina biha kathir, domin masu kira zuwa ga taƙawa Allah ya yi yawa da su. A yau Allah kaɗai ya san iyakan mutanen da suka ce ka ji tsoron Allah ko kuma ka kiyaye Allah ko ya kasance kana taqwa, ittaqillah. Allah kaɗai ya san yawansu. Yanzu tunda na fara maganan nan ma, watakila idan mutum ya tashi kidaya so nawa na faɗi taqwa taqwa, shi kanshi ya ba kanshi wahala, ni kaina ba zan iya ballanta nashi. To shine yake cewa fa innal wa'izina biha kathir, masu kira zuwa ga taqwa Allah ya yi yawa da su, wal amilina biha qalil, amma masu aiki da ita ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne. Kwata-kwata idan ka tattaro masu kira zuwa ga takawa za ka ga su da yawa, amma waɗanda suke aiki da takawan ba su da yawa. Shi yasa ayoyin Alkur'ani za ga Allah maɗaukin sarki yana magana qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku masu hankalta da sauransu dai. Allah yakan keɓanta yawancin ayyukan alkhairi kan cewa mutane kaɗan ne ke yi. To ita kanta takawa haka take. Tunda mun san menene ita wannan takawan, mun ɗan samu watakila zan ce ɗan fahimta dangane da ita, menene muhimmancin ita wannan takawa? Maganganun da Umar ibn Abdulaziz ya yi a cikin wasiƙar tashi ta nuna mana muhimmancin takawa. Amma idan muka sake la'akari da ayar da na faɗa, ayar da na karanta no farko farkon Suratul Baqara, Allah maɗaukin sarki yake cewa ku bauta ma Ubangijinku da ya halicce ku, wanda da ya halicce ku da ku da waɗanda suka gabace ku, domin ku cimma takawa. Bautan gabaki ɗaya ana yi ne don a samu takawa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yayi magana kan cewa Alƙur'ani ba ta shiryar da kowa sai mutumin da ya kasance yana da takawa. Duba cikin Suratul Baqara farko farkon, Allah maɗaukin sarki yake cewa alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudan mene lil muttaqin, shiriya ne ga masu takawa. To duk wanda baya da takawa, to wallahi ina tabbatar maka Qur'ani ba za ta kasance shiriya a gare shi ba. Mu je mu duba cikin Suratul Nahl, Allah maɗaukin sarki kusan aya ta 80 da wani abu, 88 ko da 9, yake cewa wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay. Mun saukar da littafi a gare ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, tibyanan likulli shay, yana bayani a bisa dukkan komi wanda bawa yake buƙata domin cimma gaci a nan duniya da kuma lahira. Wa hudan, sannan shiriya ce, amma sai ka koma cikin Suratul Baqara za ka san shiriyan ga suwaye. Shine Allah yake cewa lil muttaqin. Wa rahmatan, Allah kuma ya kira Qur'anin a matsayin rahama. Wa bushra lil muslimin, sannan kuma bishara ne ga musulmi wanda suka miƙa wuya ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan shi ke nuna mana muhimmancin taqawa. To idan bawa ya kasance ya samu taqawa, menene nasarar da zai samu a duniya? Idan muka duba Alƙur'ani, abubuwan suna da yawa idan muka tashi ƙidaya su, sai dai watakila za mu ɗan kawo kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabi da ya zo yake tambayan shi, yake ce ina so ka faɗa min ɗaya daga cikin, ka faɗa min abu da ke sa mutane da yawa su samu shiga aljanna. Abu na farko da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine ya ce taqwallah, kiyaye dokokin Allah, sannan kuma da ɗabi'u na gari, wa husnul khuluq. Saboda haka abin da ke kai mutane aljanna shine taqwa. Allah madaukin sarki a cikin surar Maryam yake magana, yake cewa wa in minkum illa waridha, dukkaninku, kowa daga cikinku sai ya bi ta kanta. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan alƙawari ne Allah madaukin sarki ya ɗauka, wajibi ne kowa sai ya bi ta kanta. Kan mene? Sirati. Thumma nunajji alladhina taqaw, sai Allah madaukin sarki ya faɗi waɗanda za su samu tsira tsallake siraɗin nan. Su wane ne? Thumma nunajji alladhina taqaw, su ne waɗanda suka samu taqawa. Wa nadharu adh-dhalimina fiha jathiya, amma su azzalimai waɗanda suka zalunci kansu wajen ƙin bin dokokin Allah Ƙin kiyaye dokokin Allah Maɗaukin Sarki za su kasance a gurfane akan gwiwoyinsu, ba za su iya tsallaka ta ba. Saboda haka shiga aljanna mara taƙawa kwata-kwata baya samu, kwata-kwata. A dalilin haka ne nake cewa kusan kowace sura a cikin Alƙur'ani kira take domin mu samu taƙawa. A wasu wuraren ta fito a bayyane ta nuna mana hakan, a wasu wuraren kuma a sakaye Allah Maɗaukin Sarki ya sa kalmar. Akwai falala ko kuma falaloli da dama wanda bawa yakan samu idan ya kasance yana daga cikin masu samun takawa. Kamar yadda na faɗa, idan muka tashi ƙidaya su suna da matuƙar yawa a cikin Alƙur'ani, hadisai ma ba iyaka, ba za mu iya ƙidanya su ba. Abinda zan yi ƙoƙari a nan insha Allah zan kawo mana kaɗan daga cikin ayoyi da Allah Maɗaukin Sarki ya yi magana dangane da falala da bawa yakan samu idan ya kasance yana daga cikin masu takawa. Na farko, shirya. Idan muka duba ayar da na kawo, aya ta 2 cikin Suratul Baqara, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa hudan lil muttaqin, shiriya ce ga masu takawa. Saboda haka abu na farko, bawa abin da yake buƙata shine ya samu alaƙa mai kyau tsakanin shi da ubangijin shi. Baka kuma samun alaƙan nan tsakaninka da Ubangijinka sai in ya kasance ka bi shiriya da ya kawo manzon shi sallallahu alaihi wasallam, sannan littafi da kuma ya saukar ma manzo sallallahu alaihi wasallam. To littafin nan ba ta amfanan kowa, ba ta zama shiriya ga kowa sai idan mutum ya kasance yana da takawa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, waɗanda suke da takawa ko kuma waɗanda suke ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah su ne masu nasara a duniya da kuma lahira. Wannan ma idan muka duba cikin Suratul Baqara aya ta 194, Allah maɗaukin sarki yake cewa wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kusan ƙarshen aya kenan. Allah maɗaukin sarki yake cewa wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa'lamu, sannan ku fa sani a lallai tabbas shi Allah ma'al muttaqin, yana tare da masu kiyaye dokokin shi. To ina za a ci nasara akan wanda Allah maɗaukin sarki yake tare da shi? Ba abu ne mai yiwuwa ba. Idan har bawa ya kasance yana tare da Allah, Allah yana tare da shi, to babu yanda za a yi a yi nasara akan shi. Saboda haka idan kana son nasara, to kai ƙoƙari ka rinƙa kiyaye dokokin Allah. Abu na uku, kariya daga Allah maɗaukin sarki. Allah maɗaukin sarki ya faɗi wannan a cikin Suratul Jafiya kan cewa suna taimakon junansu ne domin su san yadda za su yi su cutar da muminai, su cutar da waɗanda suke bautan Allah. Sai Allah maɗaukin sarki ya rufe ayan da cewa wallahu waliyul muttaqin, Allah shine majibincin lamuran wanda ya kiyaye dokokin shi. Idan har Allah ya jibinci lamuranka, babu wata kariya da kake buƙata a duniya, domin shi wanda ke ba da kariyan a duniya da lahira shi ke kare ka, shi ya jibinci lamuranka. Saboda haka idan kana son kariya, to ka kasance kana ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. Sai abu na gaba, samun soyayya na Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya soka. Idan Allah ya so bawa, kamar yadda malamai ke faɗa, duniya ma ta ƙi shi, sun yi aikin banza. Idan kuma Allah ya ƙi bawa, ko da kowa zai so shi a duniya, sannan da suke mishi ba su iya amfanar da shi. Hadithi ya zo na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana, hadisin yana cikin ma'arba'unan Nawawi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda duk duniya za a taru a amfanar da mutumin da Allah madaukin sarki bai kaddara cewa wannan amfanin za ta same shi ba, babu yanda za su yi su bashi. Wataƙila mutane ne da aljanu duk suka haɗu. To Allah maɗaukakin sarki yakan so bawa. Ta ya ake yi Allah maɗaukakin sarki ya so bawa? Idan bawa ya kasance yana da taƙawa. Idan muka duba cikin Sura Ali Imran aya ta 76, Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Ƙarshen ayar kenan. Allah maɗaukakin sarki lallai yana son waɗanda suke da taƙawa, suke kiyaye dokokin shi. Sai abu na gaba, Allah maɗaukin sarki yakan ba ma masu taƙawa dama da iko na iya bambance abin da yake daidai da kuma abin da yake ba daidai ba. Wannan idan muka duba cikin Suratul Anfal, Allah maɗaukin sarki yana magana kan cewa ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuka yi imani. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idan har ka ji Allah maɗaukin sarki ya yi ambato, ya yi kira a cikin Alƙur'ani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka saurara, ka bada kunnuwanka, domin ɗayan biyu ne: ko Allah ya faɗi umarni na abin da zai amfanar da kai, ko kuma ya yi hani na daga abin da zai cutar da kai. To a nan Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da wannan kalmar, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu cewa kuna da imani, ya ku waɗanda kuke da imani, in tattaqullaha, idan kuka kasance kuna kiyaye dokokin Allah, yaj'al lakum furqana, to zai ba ku dama na fayyace abin da yake shine daidai a bisa abin da ba shine daidai ba. Sai kuma ɗaukaka shine abu na gaba. Duk wanda ya kasance yana da taƙawa ko yana kiyaye dokokin Allah, Allah maɗaukin sarki zai ɗaukaka shi, sannan zai girmama shi, karramta shi. Idan muka duba cikin Suratul Hujurat aya ta 13, Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Allah yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ku mutane. Allah yana kiran gabaki ɗaya jama'a kenan. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mun halicce ku daga maza da mata. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sannan muka sa kuka kasance ƙabilu daban-daban, sannan mutane iri daban-daban. Lita'arafu, domin ku san juna. Za ga yare daban-daban, ƙabilu daban-daban, mutane iri-iri, domin ku san juna Allah maɗaukin sarki ya yi haka. Amma ku sani, an halicce ku daban-daban ɗin, akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya fi karramta su. Su ne su wane ne? Allah maɗaukin sarki yake cewa inna akramakum indallah, waɗanda suka fi ɗaukaka a wajen Allah su ne waɗanda suke da taƙawa. Saboda haka idan har kana so ka samu ɗaukaka a wajen Allah, aljannan ka ta yi sama, to ya kasance kana daga cikin masu taƙawa. Sai abu na gaba shine samun mafita daga cikin dukkanin kunci da bawa ya tsinci kanshi. Wannan tana nan cikin Suratul Talaq. Allah maɗaukin sarki aya ta 2 yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to fa ya sani cewa Allah maɗaukin sarki zai bashi mafita. Allah zai sama mishi mafita a bisa dukkan kangi da ya samu kanshi. In har dai da gaske yana kiyaye dokokin Allah, to zai samu mafita a bisa duk wani kunci da ya tsinci kanshi a ciki. Sai abu na gaba a cikin ita wannan suran ne, aya ta 3, kamar ci gaba ne Allah maɗaukin sarki ya yi a aya ta 3, yake cewa wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan zai azurta shi daga ta inda ma tunanin shi bai je ba. Duk wanda ya samu taqwa, Allah maɗaukin sarki zai azurta shi. Menene arziki? Arziki abu uku ne. Arziki abu uku ne, ba dukiya kaɗai ba ne. Dukiya na daga cikin arziki, lafiya arziki ne, ilimi ma arziki ne. Sannan kuma arziki kashi biyu ne: akwai arzikin da yake na baɗini, sannan kuma akwai arzikin da yake na zahiri. Arzikin da yake na baɗini shine Allah ya azurta ka da ilimin addini da kuma aiki da shi. Ibn al-Qayyim ya kawo maganganun a cikin littafin shi. Sannan arziki na baɗini kuma shine wanda muke gani da idanuwanmu. To Allah maɗaukin sarki sai ya azurta bawa da dukkanin arziki guda biyun nan, kaso ukun nan kuma na arzikin: dukiyan, ilimin da lafiyan. Sannan ya bashi iko na aiki da ilimi da yake da shi na addini. Saboda haka duk mai taƙawa, Allah maɗaukin sarki yakan azurta shi ta wajen da ma ko tunanin shi bai taɓa zuwa ta wajen ba. Sai abu na gaba, wanda kusan shine na ƙarshe cikin abubuwan da zan kawo dangane da falala da bawa yake samu idan ya yi taƙawa, shine a cikin aya ta 4 ta cikin Suratul Talaq ɗin, samun sauƙi na al'amura. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Allah maɗaukin sarki idan ya kasance shi bawan yana wani aiki mai wahala ko yana ya tsinci kanshi a cikin wani abu wanda yake yana matuƙar bashi wahala, Allah maɗaukin sarki sai ya kawo mishi sauƙi cikin lamuran. To ko da dan waɗannan ne kaɗai, tunda kusan ga baki ɗaya waɗannan za mu iya alaƙanta su, watakila za mu ce harkan duniya ne, amma idan ka same su shine za ka samu sauƙi wajen samun lahiran taka, musamman ita ta farkon shiriya da Allah maɗaukin sarki yake magana kan cewa Alƙur'ani shiriya ne ga masu taƙawa. Kamar ayar da na kawo kuma na cikin Suratu Maryam, Allah maɗaukin sarki yake cewa thumma nunajjil ladhina taqaw, sai mu tseratar da waɗanda suka kiyaye dokokinmu. Cikin Suratul Qasas, tilka daral akhirah naj'aluha lil ladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Sai yake cewa ƙarshen fa gaba ɗaya ku sani duk jin daɗi da ni'imomin gabaki ɗaya na masu taƙawa ne, waɗanda suka kiyaye dokokin Allah maɗaukin sarki. To wannan ya nuna mana cewa samun taƙawa shine abin da gaba ɗaya duk muke buƙata. Shi yasa Abdullahi bin Mubarak ya kawo a cikin littafin Zuhud maganganu da aka hakaita zuwa ga Luqman kan cewa ya ba ɗan shi shawara, yake cewa a duniya baharun amiq, wannan duniya da kake gani, ko da dai maganar bata inganta ba, ma'anar ya kamata ta shige mu. Yake cewa a duniya baharun amiq, ka sani ya kai ɗana, duniyan nan wata irin teku ce mai matuƙar zurfi, ta halaka mutane a baya, sannan tana ta halaka mutane har yanzu. Ta halaka mutane can baya, sannan har yanzu tana halaka mutane. Fa in istataita faj'al safinataka taqwallah. Idan har ya kasance cewa dole sai ka bi ta kanta domin ka tsallake, to ka maida taqawan Allah ya zama jirgin ruwanka. Dukkaninmu muna cikin duniyan nan, kuma dole dole sai Allah maɗaukin sarki ya yi hisabi dangane da abubuwan da muka yi. Saboda haka dole za mu bi ta duniya. Sai yake ba ɗan shi shawara, yake cewa to tunda ya kasance wajibi ne ka zamo daga cikin waɗanda suke duniyan nan, to ka mai da jirgin ruwanka ta zamo tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah. Yin hakan za ka iya samun tsira, domin a yanzu da nake ganin ka gaskiya baka gama tsira ba tukuna. To ta yaya za a yi mu samu takawa ya ku yan uwa? Idan na ce muku ga hanya ɗaya da za a bi a samu takawa, gaskiya ban yi ma kaina adalci ba. Hanyoyin suna da matuƙar yawa, sannan kuma ba hanyoyi ba ne da watakila kamar yadda zan faɗe su da sauƙi suna da sauƙin. Allah maɗaukin sarki yana iya maida su abubuwa masu sauƙi ga wanda yake so, kuma muna roƙon shi ya maida su masu sauƙi a gare mu. Abu na farko shine bautan Ubangiji. Ya kasance kana bauta ma Ubangijinka. Idan muka ce bauta kuma, ba muna nufin salloli kaɗai da kake yi ba, ba azumin watan Ramadan kaɗai ba, ba aikin hajji ba kaɗai, ba zakka kaɗai da kake badawa ba. In aka ce bauta, ana nufin daga wayewar gari har izuwa lokacin da zaka kwanta, ya kasance rayuwarka kana tafiyar da shi a yanda ka san cewa in ka koma ga Allah maɗaukin sarki ba za ka yi nadama ba. Shi ake nufi da bauta. Abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa kenan, yake cewa bauta yana nufin duk wani abu da bawa zai yi domin faranta ma Allah Maɗaukakin sarki, shi ake nufi da bauta. Ba wai sallolin nan kaɗai da muke yi ba. Idan kana sallah ya kasance kuma kana muna nama makwabcinka, me kake yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo mishi ƙaran wata mata wadda tana sallar dare, tana azumtar rana, amma sai kasance tana musguna ma makwabciyanta ko makwabtanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yar wuta ce. Saboda haka ɗabi'unmu ma bauta ne. Yanda social media yanzu ya zama so rampant, ko ina kana ganin shi, abubuwan da kake yi a ciki, kasancewa Allah zai tambaye ka, ka san za ka iya bauta ma Allah ta social media, yin abin da ya kamata. Shi yasa kwanaki muke magana da waɗansu, na kawo musu magana da Imamu Shafi'i ya yi, yake cewa wa ma min katibin, Duk wani marubuci da kake gani sayafna, zai wuce, zai mutu. Wa yabqa dahru ma katabat yadahu. Amma fa lokaci ba za ta goge abin da ya rubuta da hannun shi ba. Fala taktub bi khatika ghairu shay'in yasirruka fil qiyamati an tarahu. To kada ka yi amfani da hannunka wajen rubuta abin da ka san ba za ka yi farin ciki da shi ba idan ka koma ga Allah maɗaukin sarki ranar tashin alkiyama. Me muke turawa ta social media? Su kansu abu ne da Allah maɗaukin sarki zai tambaye mu. Saboda haka ta nan ma bauta ne. Tsakanin salloli da kake yi gaba ɗaya, duk abin da kake yi za ka iya maida su hanyoyi na samun lada a gare ka. Domin kowane daƙiƙa sai Allah maɗaukin sarki ya tambayi bawa. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Allah maɗaukin sarki a bisa kowace ni'ima da ya maka sai ya tambaye ka. Saboda haka abu na farko wajen samun taƙawa shine ya kasance muna bauta ma Allah ga baki ɗaya rayuwarmu. Abu na biyu, za mu alaƙanta ta, tunda idan muka ce bauta, kamar yadda na faɗa, gaba ɗaya rayuwarmu ne, saboda haka duk za su kasance ƙarƙashin bauta ne. Amma da yake Allah maɗaukin sarki ya kawo su a matsayin hanya na samun taƙawa ɗin, za mu iya kawo shi daban, shine azumi. Ya kasance kana azumtar ranaku biyun nan a cikin sati, watakila kuma ukun a cikin wata. Domin Allah maɗaukin sarki yake cewa kutiba alaikumus siyam. Duk da yake Allah maɗaukin sarki yana magana kan azumin Ramadan ne a nan, amma za ta iya ɗaukar ma'anan cewa in ka yi koda a wajen azumin ma za ka samu taƙawa. Bari ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a hadisi kan cewa idan ya kasance saurayi bai yi aure ba, sannan yana gudun sha'awa ya ci ƙarfin shi, ya ci galaba a kan shi, to ya kasance yana azumtar waɗannan, ya yawaita yin azumi. Saboda haka samun taƙawa, azumi hanya ce ta samun taƙawa. Da yawa daga cikin 'yan uwa da na sani, gaskiya ana ƙoƙarin azumtar Litini da Alhamis ɗin nan. Abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar bawa. Idan bawa ya ci gaba da yin haka, ko da ya kai shekarun da bai iya yi, in dai ya kasance ya yi a baya ya kuma riƙe yana yawaita yi, to Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da rubuta, zai sa ci gaba da rubuta mishi lada. Saboda haka azumi ɗaya ne daga cikin hanyoyi na samun taƙawa. Za mu rufe da abu na ƙarshe yadda za a yi mu samu taƙawa, shine kasance mu yawaita yin addu'a, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu taƙawa. Ya zo a hadisai daban-daban, addu'o'i na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuni da roƙon Allah maɗaukin sarki akan ya bashi taƙawa. Daga cikinsu akwai addu'a da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni as'aluka huda, ya Ubangiji ina roƙonka ka bani shiriya, wattuqa, sannan ya kasance ka sa min kiyaye dokokinka a zuciyana, wal afafa wal ghina. Ɗaya daga cikin addu'o'in kenan. Idan bawa ya kasance watakila a cikin sujadanka kana yawaita yin shi, watakila bayan ka idar da sallar nafilanka kana yawaita yin shi, ko in ka kammala karatun alkur'aninka kana yawaita yin shi, to za ka ga Allah maɗaukin sarki yana sa maka takawa a cikin zuciyarka. Domin babu addu'ar da tafi karɓuwa a wajen Allah irin addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi. Saboda haka wanda bai haddace wannan addu'an ba, ya ƙoƙari ya haddace ta. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Idan bawa ya kasance yana yawaita yin wannan, da izinin Allah, Allah maɗaukin sarki zai sami shi takawa, sannan ya shirye shi, ya bashi lafiya, sannan kuma ya bashi wadatar zuci. Waɗannan abubuwa guda hudun da kuka ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya roƙa cikin wannan addu'an, abubuwa ne daga baki ɗayanmu muke nema a nan duniya. Su kaɗai in muka same su, shikenan mun samu duniya. Shiriya ita ce abin da muke nema, ihdinas siratal mustaqim, ita muke roƙon Allah kulla yaumin, salloli biyar, raka'o'i 17 aƙalla, mai haɗawa da nafilfil watakila rawatib 12. To idan bawa ya kasance na farko ya samu shiryan, kaga ai ya huta. Sannan na biyu ya samu taƙawa, don shiryar kaɗai idan babu taƙawa ba lallai ba ne ta amfanar da shi. Ka san abin da ya kamata ka yi amma ba ka yi, taƙawan shi ne zai saka ka yi.
Kai aiki da shiryan da ka samu. Lafiya kuma shi zai baka ƙarfin gwiwa na bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma wadatar zuci shine zai sa ka guji duniyar, domin duk shekarun da za ka yi a duniyar nawa ne? Idan muka je makabarta, za ka ga kabarin da watakila wanda ke ciki ya shekara kusan 200 a ƙasa, amma da yake raye in ya yi wuta shine ya kai 120. Yau Manzo sallallahu alaihi wasallam shekaran shi kusan 1400 kenan a ƙasa. Saboda haka wannan na nuna mana cewa rayuwar da yake yi a cikin kabari, ko kuma rayuwar da za mu yi a cikin kabari, ya ninka rayuwar da muke yi a kan doron ƙasa. Saboda haka wadatar zuci abu ne wanda muke buƙata. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai yake cewa mai mulki bawa ne idan har ya kasance baya da wadatar zuci, sannan bawa shugaba ne ko kuma mai mulki ne idan har ya kasance yana da wadatar zuci. Ina roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya amfanar da mu da abin da muka faɗa, ya yafe mana zunubanmu, sannan ya kuma sa muna daga cikin waɗanda za su kasance daga cikin 'yan aljanna ranar gobe kiyama. Da wannan nake ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.